تعالى من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan mai saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Talata, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine zo daidai da 4 ga watan uku miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Insha Allah ta'ala yau ma za mu fassara aya ɗaya. Wani jiya ya ce ɗaya ɗaya yaushe za mu gama, ina yake bai zo ko? Eh, yau ma za mu fassara aya ɗaya, aya ta 116.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa qalu ittakhadha Allahu waladan, kuma suka ce Allah maɗaukin sarki ya riƙi ɗa, subhana. Allah sai ce tsarki ya tabbata gare shi, bal ba haka al'amarin yake ba. Lahu ma fis samawati wal ard, abin da yake cikin sammai da ƙasai duka nashi ne, kullun lahu qanitun, dukkan su masu biyayya ne gare shi. Har yanzu dai bamu gushe ba muna magana akan yadda Allah maɗaukin sarki yake ta taɓarza da Yahud da Nasara. Idan suka kawo wannan ƙalubalen, Allah sarki ya ba su ansa, sai su kawo wannan ƙalubalen. Idan suka kawo wannan ƙalubalen, Allah ya ba su ansa, sai su kawo wannan ƙalubalen. Da farko sun ce ba mai shiga aljanna sai su kaɗai. Allah sarki ya ƙaryata su. Suka ce me yasa aka canza manzo Allah alƙibla? Allah ya gaya musu dalili. Yanzu kuma anan yau abin da Allah zai gaya mana shine sun ce Allah maɗaukin sarki ya riƙi ɗa. Allah sai ya ce tsarki ya tabbata gare shi. Ballahu ma fi samawati wal ard, kusan da cewa dukkan abin da suke cikin sammai da abin da suke cikin ƙasai duka na Allah ne. Kullun lahu qanitun, gaba ɗayan su masu da'a ne, masu biyayya ne ga shi Allah. Wannan yake nuna maka kenan Allah madaukin sarki ba yi da ɗa, ballantana ma kuma a fara kiran mata, ballantana a fara kiran jika, ballantana a fara kiran yayye da ƙanne. Allah maɗaukin sarki sai ya yi wa abin cinikin goro, ya ce in kuna maganan ɗa, ɗa dai ana magana ne ga abubuwan da ke faruwa a ban ƙasa. To shi kuma Allah abin da yake sammai da ƙasai dukka bayansa ne, ya zai riƙi bawansa kuma ya zama ɗansa? Ai ci baya ne a wajen Allah. Shi yasa Allah sai bai tsaya yana ba su ansan cewa to ai ɗa, mata, ai kwatsa ko kalla. Da suka ce Allah ya riƙi ɗa, sai ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga shi Allah ɗin. Yanzu wannan kalmar subhana ta ba da ansa dukkan maganan Allah na da ɗa, ta ba da ansa. Tsarki ya tabbata gare shi, ba shi da ɗa. To sai Allah ya ce to ku san da cewa wadda kuke magana ɗan Allah ɗin, ko dai ya zan Annabi Isa, ko dai ya zan Uzairu, ko dai su zan aljanu, ko dai su zan mala'iku, wannan su ne dangi guda huɗu aka jingina wa Allah. Sai Allah ya ce to lahu ma fi samawati wal ard, ai abin da suke cikin sammai gaba ɗaya na mala'iku da kuke faɗa, da abin da suke cikin ƙasai na Annabi Isan da Annabi da Uzairun da aljanun, dukkan su ai suna ban ƙasa. To abin da yake sammai da wanda yake ƙasai kullun lahu qanituna, gaba ɗayan su masu da'a ne ga Allah. Kenan ba ƴaƴan Allah bane, bayin Allah ne. Kaga Allah sai ba da ansa ne simple format. Allah bai tsaya yana maka wani bayani daki daki fil, a'a, iya subhanahu dinnan ta wanke komai. A ce kuma abin da ke sammai da ƙasai duka bayan Allah ne, ya ƙara wanke komai, da haka Allah ba shi da ɗa. A Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemu a cikin faitaccen bayani, mujallar na farko shafi 127, ya ce Allah maɗaukin sarki tsarkakakke ne. Wannan ayar ta wanke Allah maɗaukin sarki daga ɗa da aka jingina masa ta fiskoki guda shida. Fiska ta farko shine ta tabbatar mana Allah maɗaukin sarki tsarkakakke ne.
Allah maɗaukin sarki bai dace a jingina masa ɗa ba, domin Allah tsaye yake da zatinsa, kuma Allah mai kamala ne. Idan ka ga mutum na buƙatuwa zuwa ga ɗa ko jika ko mata, to gajiyayye ne, akwai abin da yake buƙata ne a wajen ɗan da matar. To shi kuma Allah tsaye yake da zati, sai ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Allah tsaye yake da zatinsa, bai da buƙatan mata, me zai yi da matar? Bai da buƙatan ɗa, me zai yi da ɗan? Shi yasa Allah madaukin sarki a nan sai ya kawo maganan sammai da ƙasai dan yana mana cewa tsaye yake da zatinsa, bai da buƙatan wani abu mai suna ɗa, dan ɗa babu abin da zai masa, bai da buƙatan wani abu mai suna mata. Sannan abu na biyu da ya ƙara tsarkake Allah a wannan ayar ce Allah bai da ɗa, Allah maɗaukin sarki ya mana magana akan halittan sammai da ƙasai, ya ce dukkan su masu ɗa'a ne gare sa. In har halittan sama da ƙasa a irin girman sama da irin girman ƙasan nan dukkan su bayi ne na Allah Maɗaukakin sarki, to me zai baka mamaki a jinginawa Allah maɗaukin sarki Annabi Isa a ce ɗansa ne dan ya samar da Annabi Isa daga mama babu baba? To ai halittan sama da halittan ƙasa ya fi ban mamaki akan halittan Annabi Isa. La khalqus samawati wal ardi akbar min khalqil nas walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allah ya ce halittan sammai da halittan ƙasai shi yafi girma akan halittan ɗan adam, amma mutane da yawa ba su sani ba. Idan za ka yi tunanin to ai Allah ya samar da Annabi Isa babu baba daga mata, wannan ya qualifying ya zama dan Allah, to su kuma sammai da ƙasa da suka fi shi girma Allah ya samar da su daga babu fa, ai su yafi kamata in jingina da jingina Allah, to su ma ba a jingina Allah ballantana Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Hakan na Uzairu dan ya haddace littafin At-Taura ya cancanta ya zama da, to kuma in wannan ne cancanta ya zama da, to Annabi Musa da aka bashi At-Tauran a farko ya fara haddacewa fa. In za a adalci shi ya kamata a jingina wa ɗan Allah ba ma Uzairu ba. Allah ya sa mun gane. Sannan abu na uku da yake kore a cewa Allah na da a wannan ayar shine gamamman mulkinsa. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da shi yake da cikakken mallakar sammai da cikakken mallakar ƙasai da dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasai. Idan aka ce magana akan ƙasa, ta shafi dukkan ita ƙasar da kuma abin da yake cikin ƙasar. Annabi Isa a ƙasa ya rayu, Annabi Uzairu a ƙasan ya rayu, dukkan wanda ake jingina Allah suna rayuwa ne a doron ƙasa. To sai Allah ya ce dukkan su wannan mallakar Ubangiji ne, mallakar Allah ne, ai kuma ba zai yi a ce abu mallakar ka kuma ya zama ɗanka ba. Allah ya sa mun gane. Allah ya tabbatar mana cewa duk wani abu da kake gani yana rayuwa a cikin sammai ko yana rayuwa a cikin ƙasai, bawa ne ga Allah, kuma aikin shine tabbatar da tauhidi ma Allah da tsaftace Allah. In a ce shi wannan Allah ne, to ba zai tsaftace Allah ba. Ai ba zai yi a ce abu ya tsaftace kansa da kansa ba. Sai Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, kada kuna tsaftace rayukanku. Allah ne san wa yafi kiyaye dokokin Allah. Amma in kaga wani abu na tsaftace wanto wani din shine Allah. Kaman dukkan wanda yake ban ƙasa suna tsaftace Allah, suna masa tasbihi. Wani ne kenan su din ba alloli ba ne, akwai Allah. Wane ne Allah? Shine wanda suke tsaftacewa. Suratul Isra'i ta 44.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah madaukin sarki ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin. Allah ya ce suna tsarkake shi sammai guda bakwai. In mun kula a nan ayar da ke cikin suratul Isra da ayar da ke cikin suratul Baqara, da Allah madaukin sarki zai kwatanta mana girmansa da tsayuwar zatinsa da mulkinsa da kore ɗa gare shi, da sama Allah ya kwatanta. Sama ta fi halittar ɗan adam girma. Ba a taɓa yin girman ɗan adam da ya kai sama girma ba, ba a taɓa yi ba. Saboda idan ɗan adam ya kai sama girma, to wace sama ce za ta rufe shi? Babu ita kenan ai. Da kuma ɗan adam ya rayu ne a ƙarƙashin sama. Shi yasa Allah maɗauki sarki nan ma sai ya ce sammai gaba ɗayan su guda bakwai ɗin nan suna tsaftace Allah. Wal ard, ƙasai guda bakwai su ma suna tsaftace Allah.
Idan da Allah ya yi shiru a nan, a iya cewa to ai shikenan Annabi Isa Allah bai kira sunan shi ba, sama da ƙasa ya ce, sai Allah ya ce wa man fihinna, da dukkan ababen da suke cikin samman suna tsaftace Allah, da ababen da ke cikin ƙasan suna tsaftace Allah. A ababen da ke suke cikin sammai mala'iku sun shiga, kenan su ma tsaftace Allah suke, kenan ba alloli ba ne. Ababen da ke cikin ƙasai Annabi Isa, Uzairu, aljanu sun shiga, kenan su ma bayin Allah ne, dan tsaftace Allah suke, kenan su ba alloli ba ne. Dan Allah ya ƙara warware maka matsalar sai ya ce wa in min shay'in, babu wani abu da ɗai. Allah bai cire kowa hula ba, bai cire komai hula ba, sai Allah ya ce babu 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 wani abu ƙwaya ɗai illa yusabbihu bihamdihi, face na tsaftace Allah, yana yin godiya ga Allah. Walakin sai dai kash, yadda matsalar take shine Allah ya faɗa kawai ku yadda ku ɗin la tafqahuna tasbihahum, ba kwa fahimtar tasbihin su. Yanzu a zaman mun nan wannan fakkan tana jujjuyawa, tasbihi take ga Allah. Idan ƙuda ya zo ka je na wu, tasbihi yake. Sauro yana ƙara, tasbihi yake yi. Ƙadangare kaga yana haka da kai, yana kaɗa kai sama da ƙasa, tasbihi yake yi. Shamuwa tana kaɗa fiffike, tasbihi take yi. Babu wani abu da yake rayuwa a ban ƙasa face na tasbihi ga Allah. Ba a taɓa yin abin da yana raye a ban ƙasa ba Allah yake tasbihi ba, babu shi. Allah ya ce wa in min shay'in, babu wani abu a ban ƙasa face ko a cikin sammai yake face yana tasbihi, yana gode Allah, sai dai ku ne ba kwa gane. Amma Annabi Suleiman, Annabi Dawud suna ganewa. Ulimna mantiqa at-tayr utina min kulli shay, an sanar da magana tsuntsaye kuma an ba mu dukkan kuma na mulki. Allah ya ce innahu kana haliman ghafura. Amma sai dai Allah madaukin sarki yana ji ake cewa yana da ɗa, yana ji ake cewa yana da mata, amma juriyar Allah da haƙurin Allah da kawar da kan Allah ya sa bai yi hukunci a take ba. In a ce ba dan haƙurin Allah da juriyar Allah ba, da coci ɗaya idan suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, wallahi Allah sai ya rusa duniya. Amma haƙurin Allah da juriyar Allah ya sa Allah ya haƙuri. Wa umli lahum inna kaidi matin. Akwai da zan kama su. Ra'ad aya ta 15.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Allah maɗaukin sarki ya ce walillahi, ga Allah ne kaɗai tilo fal, yasjudu man fis samawati wal ard, dukkan ababen da suke cikin sammai da ababen da ke cikin ƙasai suke yin sujjada gare shi, shi kaɗai ne. Allah ya ce ɗau'an, akwai wanda suke wa Allah sujjada suna so dan neman lada. Musulmai muna sujjada dan mu samu lada, muna ruku'i mu samu lada, wannan ɗau'an muna so muke yi. Wa karhan, Allah ya ce akwai wanda ba su so su yi a san su ba, Allah ya ce kuma suna mun a dole. Ta yaya? Sai Allah ya ce bil guduwi wal asal wa zilaluhum bil guduwi wal asal, inuwoyi suna mun sujjada safiya da yammaci. Idan ka kiwa Allah sujjada a kana so, zaka Allah a baka so. Ta kaka, idan garin Allah ya waye rana ta fito, inuwar ka za ta kalli yamma, wannan inuwar taka sujjada ta wa Allah, kai ka ki inuwar ka ta maka. Idan yamma ta yi, inuwa ta rana ta yi yamma, inuwar ka za ta yi sujjada ma Allah a gabas, ka ƙi a kana su inuwar ka ta maka a dole, ko baka su inuwar ka ta yi. Da haka kenan kai baka yi ba inuwar ka ta maka, baka yi ba an maka. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce dukka bayina ne, wanda kana cewa shi ba bawana ba ne ko ya ce wani cikin bautata, Allah ya ce yana bata kan shi lokaci ne, in ma ya ƙi musujada to an yi a madadinsa. Allah madaukin sarki ya buga mana misali da sammai a nan da ƙasai a nan, saboda akwai abin da Allah yake so ya kai mu gare shi. A cikin sammai da muke gani, bayan girma da Allah maɗaukin sarki ya musu, akwai kuma hanyoyi daban-daban da Allah maɗaukin sarki ya tsara a cikin sammai. Yadda kake ganin duniya tana da kwararo-kwararo, layi-layi, hanya-hanya, saƙo-saƙo, lungu-lungu, haka sammai ma. Idan yanzu ka ce bari ka je ka shiga sama, idan baka je ta inda ƙofar saman take ba, kaman ka zo gida ta bayan katanga ne. Ubangijin da ya yi wa'annan ababen da girmansu Da hanyoyi da ke ciki, da dukkan saƙo-saƙo da ke ciki, shi wannan ne zai buƙaci ɗa? Me ɗa zai rage masa a wannan mulkin? Me ɗa zai taya shi a wannan mulkin? Babu. Shi yasa ba yi da buƙatan ma ɗan. Shi yasa ya buga mana misali da sammai da ƙasai. Allah madaukin sarki ya samar da Annabi Isa ne da kalmar kun fayakun. Ba wai wani abu ne ya faru wadda ya nuna cewa Annabi Isa ɗa ne ga Allah ba ne, Uzairu ɗa ne ga Allah ba ne, abin nan mala'iku ‘ya'ya ne ga Allah ba. Idan ana maganan ɗa, to ana maganan wadda ka haife shi ne daga tsatsanka. Haka ne ɗa? In aka yi maganan ɗa, duk wanda ya haifi ɗa to akwai sifofin jikinsa da ɗan shi yake ɗaukowa. Haka ne? Shi yasa kake ganin mutum ne yake haifan mutum, mutum bai taɓa haifu akuya ba. Haka ne? Aljini aljini yake haifa, dabba dabba take haifa. Shi yasa an zaka ɗauki maniyin dabba ka sa a cikin mahaifar mace, ba za su yi fertilizing ba. In za ka ɗauki maniyin namiji ka sa, idan yanzu mutane da yawa ba suna iskanci da dabbobi mata ba, namiji ya je ya kwartanci da akuya ba. Ka taɓa ganin ce akuya ta ɗauki ciki ta haifo mutum, rabi ta haifo dabba, rabi mutum rabi akuya? In ka gani ma a hoto, iya hoton ne. Fertilization, Allah bai kaddara fertilization tsakanin sperm na namiji da egg ɗin dabba ba, babu. Compounds ɗin ba ɗaya ba ne. To in aka ce wannan ɗan Allah ne, to kenan fa yana da wasu kamanceceniya da Allah, haka ne? Allah kuma ya ce laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Babu wani abin da ke kama da Allah, yana ji kuma yana gani. Sannan Allah madaukin sarki inda haifuwar Annabi Isa yayi, to ai da babu maganan Allah ya ba mu labarin cewa ya halicci Annabi Isa da kun fayakun, babu wannan buƙatar. Da haka kenan Allah madaukin sarki da ya ce Annabi Isa kun kasance, ya kasance, kenan ba haifarsa Allah yi ba. Wanda ko ba haifar shi kai ba, bai taɓa zuwa ya zama ɗanka. Yanzu kawai zai yiwu in ga malamin ci masa ɗana, zai yiwu? Ai ban haife shi ba. Zai yiwu in ga wani yaron ci mishi ɗana, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma na kalli Hamman na ci masa ɗana, ɗana ne ba, na haife shi, right? To tunda Allah maɗaukin sarki bai haifi Annabi Isa ba, kenan ba ɗansa ba ne. Yaya Allah ya samar da Annabi Isa? Kalma ce tsakanin kun kawai, daga kafin da nun kawai sai ya kasance. Kenan tunda ba haifansa Allah ya ba, da kun fa yakun aka halicce shi, kenan ba ɗan Allah ba ne. Wani bayani mutum yake buƙata a masa ya gane Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne sama da wannan? In mutum bai gane wannan ba, wani bayani kuma zai gane? Shi yasa Allah ya ce famadha ba'da al-haqq illa ad-dalal. Menene kuma ya rage bayan gaskiya in ba bata ba? Al-Qasimi a cikin Mahasin Ta'wil, tafsirin sa mujallad na farko shafi 423, ya ce a nan Allah madaukin sarki yayi martani ne ga tawagar mutane huɗu. Yayi martani ma Yahudu da suka ce Uzair dan Allah ne, yayi martani ga Nasara da suka ce Annabi Isa dan Allah ne, yayi martani ga mutanen garin Makka da suka ce mala'iku yayan Allah ne. Dukkan sai Allah madaukin sarki ya karyata su da kalma ƙwaya ɗaya, ita ce kalmar subhanahu, kawai ta isa. Shi yasa koda a cikin mutane ba ubangiji ba, idan mutum ya kai wani mataki na girma, maganar shi kaɗan take zama. Ba ganin shugaban ƙasa sai a ce mai magana da yawun shugaban ƙasa. Ai ba zai yi duk magana na yi magana shugaban ƙasa ya fito ban ansa, kai ma ka yi, ya fito ya ma martani, mala ya yi mai martani, kowa zai yi magana ya ma martani, ai ya zama babu girma. Sai a ce to mai magana da yawunsa, kuma shi ma ba komai zai ansa ba. Ba ka ganin sarakuna ne idan suka zauna aka musu rawani suka riƙe carbi, iya zaman da za yi na awa 2 ba za su ce komai ba. Girma ne ko kaskanci ne? Yanzu duk wannan maganar da kuke ga nake yanzu ina tafsiri, inda ce za a samu wani juyin juya hali a naɗa na sarauta, ba girma ya zo ba, to tafsirin zai canza. Eh, sai na cewa to shi Allah maɗaukakin sarki girma ne zo kuma girma ba ne? Girma ne zo ai. To Allah maɗaukakin sarki babu buƙatan sai yayi ta magana.
Kawai kalmar subhanahu ta wadatar. Tsarki ya tabbata gare shi, ya kura komai, ba sai ya yi ta dogon magana ba. Wannan ya warware dukkan maganar da suka yi. Aragib Lasfahani yake cewa a me yasa Allah madaukakin sarki a tsarin Ubangiji bai ma kamata ma a ce Allah na da ɗa ba, bai ma yi dacewa ba a tsarin Allah. Ko Allah bai gaya maka aya ba, ƙwaƙwalwa kaɗai ya kai tuna maka bai dace a ce Allah na da ɗa ba. Idan ka ga ana maganan abu yana da ɗa, to haihuwa yake yi. Wannan haihuwar kuma tsatsan shi ne ake so kar ya yanke. In ku ana tsan shi kar ya yanke, to shi na gaban tafiya zai yi. Kun gane karatun? Kai da kake haihuwa, ɗanka ma ya haihu, ɗanka ma ya haihu, kai ɗin tsatsan ka tafiya yake yi, baban kakan zai mutu, baban zai mutu, haka ba? Shi yasa jin ɗin yake tafiya, jin ɗin ke tafiya. Idan ba a haihuwa, jin ɗin zai tsinke. Dinosaurs, shekaru ɗaruruwa a baya an yi dinosaurs ai. Bincike na carbon dating ya tabbatar. Amma da aka waye gari dinosaurs ba sa iya haifuwa, jin ɗin ya tsinke, akwai su ko babu? Babu. To dukkan wani abu da kaga yana iya haihuwa, jin ɗin shi ne ake so ya wanzu. To shi kuma Allah maɗaukin sarki jin ɗinsa ba mai mutuwa ba ne, yana nan ne. Shi sa Allah yake cewa Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Allah da ba zai mutu ba, to me bukatan sai an samu ɗan da zai mai gurbin sa, tunda ba mutuwa zai yi ba? Ba buƙata kenan. An gano wannan maganar? Abu na biyu kuma shine ɗan adam shi an tsara a jinsinsa ya dinga haifuwa shi da tsirrai, saboda jinsinsu yana tafiya, jinsinsu yana mutuwa. Idan ba a haifuwa, za a wayi gari wataran babu jinsin ɗan adam ɗin. Shi yasa Allah ya samar da hanyar da za a dinga haifayya ɗan adam, hanya guda huɗu. Allah ya sama ɗan adam babu uwa babu uba, annabi Adam. Ya sama ɗan adam daga namiji babu mace, ya sama ɗan adam daga mace babu namiji, ya sama ɗan adam daga namiji da mace irin mu kuma. Kaga annabi Isa daga mace babu namiji, annabi Nana Hawwa'u daga namiji babu mace. Mu kuma inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya ce to mun samar da ku daga namiji da mace dan tsatsan kar ya yanki. Inda ba dan haka ba, da lokacin da Allah ya kashe mutanen annabi Nuhu, in a ce ba Allah ya tsara tsan ba zai yanke ba, da Allah zai hada haddasa annabi Nuhun da mu'minan gaba ɗaya kashe su, Allah sai saukar da sabbin yan adam. Amma da yake a tsarin Ubangiji, a kaddararsa, daga annabi Adam kowa zai yi naso, sai Allah ya ɗauki wasu jinsin, wasu tsatsan, ya sa a cikin jirgi, suka tsira, suka ci gaba da haifuwa. Shine muka zo zuwa yau. Idan aka ɗauki silsilanka, za ka ga kakanka mai yiwuwa na miliyan 700 ko biliyan wani abu, tsatsan annabi Nuhu ne alaihi salatu wassalam. Me yasa? Dan tsan mai yankewa ne. Amma Ubangiji a duniya ma ya ma misali, Ar-Raghib Al-Asfahani ya ce Allah ya maka misali, akwai tsatsan da su tunda ba masu mutuwa ba ne, Allah ya ba su haifuwa. A halittun Allah ina maka haka, kai baka bukatan ma sai akan Allah din zaka gane wannan. A halittun Allah ma akwai halittun da ba su haifuwa, dan Allah ya tsara su tsatsan su wanzazze ne, ba mai yankewa ba ne. Ka taɓa gana cewa ga ɗan rana tana haihuwa? Wata yana da ɗa? Taurari suna da 'ya'ya? Me yasa? Saboda jins ɗinsu tabbatacce ne, yadda Allah halicce su daga ranan farko haka za su wanzu har ranan ƙarshe, haka babu buƙatan sai sun haihu. In har rana da wata ba a buƙatan wannan dan jin ɗinsu ba mai yankewa ba ne, ya kake gani ga Ubangijin da ya halicci rana da wata da taurarin? Shi ya fi kamata a ce bai haihu ba. Allah ya sa mun gane cewa Allah na da ɗa wuce gona da iri ne a magana da Ubangiji, ta'addanci ne, ƙetar iyaka ne, rena Ubangiji ne, fito na fito da Allah ne. Nisa ta 171.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Haka ne. Da kaɗan samun dumma.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد.
Nan ma.
له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Wannan ayar tana fassara ayar da muke kai ne. Allah ya ce ya ahlal kitabi. Allah sai kira su da sunansu na yanka. Allah ya ce ya kuma abota littafi Yahudu da Nasara. La taghlu fi dinikum. Allah ya ce kada ku dinga wuce gona da iri cikin addininku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Kada ku dinga faɗin magana game da Allah sai abin da gaskiya ne. Na daga cikin ƙarya mafi muni shine kawa Allah ƙarya. Duk wata ƙaryarka in za ka yi tana da sauƙi matuƙar ba kawa Allah ƙarya ba. Allah ya ce innamal masihu Isa ibn Maryam. Kusan da cewa fa annabi Isa ɗan Maryam Rasulullah ɗan aikin Allah ne ɗaya. Wa kalimatu alqaha ila Maryam, kuma kalmarsa ce jefa wa na Maryam, wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga gare shi ya jefa wa Maryam aka samar da annabi Isa. Fa aminu, Allah sai ya kira su ya ce ya ku Yahud da Nasara, ku yi imani da Allah wa rusulihi, ku yi imani da manzannin Allah, wala taqulu thalatha, ku bar maganan Trinity, ku bar maganan the Father, the Son and the Holy Spirit, ku bari. Kada ku ci Allah uku ne, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Ku bari, Allah ya ce ku bari, ku bari, ku bari, in ji Allah. Barin nan khairan lakum, Allah ya ce shine mafi alkhairi gare ku. Idan baka bari ba, zaka je ka tarar da abin da zaka ce ina ma da ka bari a lokacin da barin ba zai maka amfani ba. Innamallahu ilahun wahid. Allah ya ce fa ku san da ce abin bauta, abin bauta ne guda ɗaya rak. Nan ma sai Allah ya ƙara kawo kalmar da muke magana akan ta, subhanahu. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah an yakuna lahu walad, a ce na da ɗa. Mai zai yi da shi? Lahu, shi fa Allah ne fa ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai dukan Allah ne. Mai zai yi da wani abu wai shi ɗa? Wa kafa billahi wakila. Allah ya isan ya zan maka abin dogaro. In ka dogara ga Allah ka huta. Allah ka sa mu dogara da kai 100%. A nan mun kula Allah maɗaukin sarki duk wani abu da zai wanke kanshi na jingina masa da'a, wannan ayat da ke cikin suratul Nisa ayat ta 71, Allah ya wanke kansa. Duk wani abu da Allah zai maka bayani ka gane cewa ba shi da ɗa, Allah ya maka. Ci gaba da cewa Allah na da ɗa yanzu kuma wani abu ne na fito na fito da Allah Maɗaukakin sarki. Sannan akan buƙaci ɗa. Idan yanzu mutum ya aure bai taɓa haihuwa ba, za ga ya fara tunanin to yanzu idan aka ce yau na mutu, waye zai ɗauki ɗawainiyar dukiyata, gidana, kaza? Idan na tsufa, waye zai ke min wanka? Waye zai ke min kaza? Waye zai ke kai ni asibiti? Waye zai ke kai ni kaza? Kana buƙatan ɗa ne don ya maka hidima ko? To shi Allah Maɗaukakin sarki bai buƙatan wani ya masa hidima, babu. In kaga an fara maganan ɗa yayi wa uba hidima, ana magana akan ɗan adam ne da aljani. Su ne suke buƙatan ‘ya'ya don su musu hidima, amma Allah ba yi da wannan buƙatan. Na ayat 72. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين.
وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Da yake Allah Allah ne, ka duba yadda Allah yake mana magana. Allah ya ce Allahu, shi fa Allah nan, ja'ala lakum min anfusikum azwajan, shine wanda ya sanya muku iyalai daga rayukanku. Ran farko da aka fara samu na Annabi Adam ne, daga jikinsa Allah ya cire matarsa. Da haka Allah ya sanya muku matayenku ne daga jikinku. Waja'ala lakum min azwajikum, su kuma matayen sai Allah ya sanya muku daga jikin matayen za ku samu ƴaƴa. Daga jikin ƴaƴan kuma wa banina wa hafada, daga jikin ƴaƴan kuma za ku samu jikoki. Kun gane da Allah ya tsara? Daga jikin namiji aka samar da matarsa, daga jikin matarsa aka samar da ɗansa, daga jikin ɗansa aka samar da jikansa. Allah sai ya ce dukkan ku da iyayen da ƴaƴan da jikokin, Allah ya ce wa razaqakum min at-tayyibati, Allah ne ya azurta ku daga daɗaɗan ababen da kuke ci a bakin ku, masu daɗi a baki, masu amfani a jiki, wadda ba su muku illa. Sai Allah ya ce afa bil batil yu'minuna, yanzu shin wai da barna za su yi imani, wa bi ni'matillahi hum yakfuruna, kuma da ni'imar Allah za su kafirce su ce Allah na da ɗa? Ai ka butulce ni'imar Allah ne ai. Kai ne kake buƙatar ɗa, idan ƴarka ta yi aure kana murna an mata aure alhamdulillahi. In ƴarka aka yi shekara bata samu ciki ba hankalinka ya tashi, za a fara zarginta a ce ita ce ba ta haifuwa, kuma saurayi da budurwa aka yi auren, ai ba a fiye zargin namiji da farko ba sai an zargi mace, hankalinka ya tashi. Daga kaya auren ƴa wata ɗaya mama ta ce baban wance, ce na'am, albishirinka goro, wance dai ta fara amai. Sai ce dan Allah. Murna ko bakin ciki? Murna mana, saboda tsatsanka zai ci gaba da tafiya. Daga lokacin da aka ce ƴaƴanka duk ba sa haifuwa, alama cewa tsatsanka zai yi breaking up. Ta samu ciki alhamdulillah, daga yarka an ce ta fara amai, ga wannan kai mata, ka siya fara ka bayar a kai mata, ka siya agwaliba ka bayar a kai mata, ka siya kaza ka bayar a kai mata. Daga ta haifu ka cika kayan akwati ka ce a kai mata. Murna kake saboda tsatsan ka zai dinga ta dan fa ba ma ɗanka ba ne, ɗan gidan su mijinta ne. Ud'uhum li abaihim.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
Allah ya ce a kira yaro da sunan babansa shine mafi adalci a wajen Allah. Dan fa ba ɗanku ba ne, amma saboda ƴarka ce ta saifi ɗa, ɗan gidan wasu ne, amma kana murna. Me yasa ka murna? Tsatsan ka zai ci gaba da tafiya, ba zai yanke ba. To shi Allah madaukin sarki me zai yi da wani tsatso idan ya ci gaba da tafiya bayan Allah ba mai mutuwa ba ne, Allah ba mai ƙariya ba ne. Ar-Raghib al-Asfahani ya ba mu labarin asalin asali da babu wani maganin a ce Allah yana da ɗa, Allah na da mata, babu da asali babu. Akwai abin da ya fara faruwa ne ya jawo wannan mummunan aƙidan ta zo ta. Asali mutanen da sukan ce babanka, sai ce masa babanka ubangijinka ƙarami. Kamar yadda Hausa ba muna cewa Allah ubangiji ba, ubangiji ya ce, Allah ubangiji ya ce. An kalli kamar Hausa ma kace ubangiji, kamar uba ne da wani abu giji, ko kun gane Hausan nan? To a mutanen da sai a ce wa babanka Rab, ubangijinka ƙarami. Allah sai a ce Allah ubangijinka babba. Kun fahimci karatun? Babanka ubangijinka ƙarami, Allahnka sai a ce ubangijinka babba. Idan ka juyar ta fuskar Allah kuma sai a ce kenan kai ɗan Allah ne ƙarami, babanka ta fuskar ka ɗan Allah ne babba. Mutanen da haka suke faɗa, kamar da wasu muke cewa ubangiji, ko kun gane karatun? Da suna yin wannan. Kai akan ce maka bawan babanka saboda kana wa babanka hidima. Ai shi yasa ma ake cewa abdun amatun. Abdun sai a ce bawa yana da ubangida.
Kun bi karatun? A zamanin Annabi ba akwai bayi ba? Bilal ba bawan sai na Bakar Siddiq, sai a ce Abdu Abi Bakrin, bawan Abubakar Siddiq. Ai abdu aka ce ai. Bawa kuma ai bawa sai bawan Allah ai. To wannan ne abin da tun da mutanen da ke amfani da shi, a haka suka ginu, a haka suka tashi, amma su da suke maganan sun san me suke nufi. Idan aka ce ubangiji, uban wane, uban wane, ko wane dan wane, an san abin da ake fi. Ai wane ai dan Allah ne babba. Oh, waye dan Allah ƙaramin? Ai ce wannan shine dan Allah ƙaramin. Ki haifin wannan dan wannan ne, wannan ne babansa. Su da suke terms sun su ne terminology su sani. Kamar yanzu da nace ubangiji, akwai wanda zai fahimci na ce Allah yana ɗagiji? Babu ai. To su ma da haka suka rayu. Ka san shi dan ƙofa karama yake nema ya zo ya haddasa shirka. Kamar yadda aka fara bautan gumaka daga bautan kabarurruka, Yahus, Ya'uq da Nasr, zama annabi Nuhu. Kawai da shi ɗaya samu wannan ƙofar da wa'annan tsatsan farkon suka tafi masu wannan tunani mai kyau ɗin, sai ya gaya wa tsatsan baya cewa iyayenku da suke cewa Allah kai ɗan Allah, ana nufin Allah yana da ɗa ne. Lokacin da annabi Isa ya zo ya samu Nana Maryam ta haife shi daga ita babu baba, sai aka ce ai ɗan Allah ne saboda ba shi da baba. Dama terms ɗin akwai, amma sai aka bankara term ɗin sai koma ɗan Allah, ana nufin ɗa ɗa na Allah, ba ana nufin ɗa na bawan Allah ba. Asali da an suka ce ɗan Allah bawa suke nufi, daga baya sai aka kamar da ɗa ya koma ɗa yadda kake ganin ɗanka da kai, aka ce ɗan Allah. Sai Yahudu suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Wannan shine abin da shubha farko da ta fara kawo maganan ɗa ga Allah, da babu shi a duniyar, a tarihin duniya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3193, yana cikin Nasa'i al-Kubra, hadisi na 2205, Ibn Hibban hadisi na 267, Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad daga Abi Huraira, hadisi na 9114. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukin sarki na cewa shatamani ibnu Adam. Allah yana cewa dan Adam yana ta zagina, dan Adam ya zazzage ni, wa ma yanbaghi lahu an yashtimani. Allah ya ce kuma bai dace ga dan Adam ya zage ni ba. In ji Allah, dan Adam ya zage ni kuma bai cancanta dan Adam ya zage ni ba. Ka kalli halittar ka kaɗai, ai ka san bai kamata ka zage Allah ba ai. Idan yanzu a wannan duniyar da muke ciki ka kasa yin fitsarin da kake tsugunnawa kana yi kana limshe da in ka kasa sai ka biya 35,000 za a cire ma fitsarin. Ba ku gane karatun ba? Wanda yanzu ake sa musu mashin su yi awa 4 a zaune ana da cycling jinin su, fitsarin da kake tsugunnawa kai ne fa suka kasa. Sai an yi dialysis, a yi da safe, a yi da yamma, wani a yi yau, a yi jibi, 35,000. Kawai fitsarin da kake tsugunnawa kai, Allah ya ce wannan daga yau na hana shi. Yanzu a irin wannan ni'imar da Allah ya ma, ya kamata ka za karama Allah da zagin Allah? Shi yasa Allah ya ce na wa dan adam din ni'ima, na bashi numfashi, na bashi gani, na bashi ci, na bashi sha, na bashi lafiya, yana tsugunnawa ya bayan gari, ya tsugunna ya fitsari, na bashi abinci, na bashi iskar shaka. Amma Allah ya ce abin mamaki, abin da zai saka min shine saka min da zagi na, in ji Allah. Wa tukadhibani, Allah ya ce kuma 'yan adam kuna ƙaryata ni. Wa ma yanbaghi la, dan adam yana ƙaryata ni. Allah ya ce kuma bai dace dan adam ku ƙaryata ni ba, in ji Allah. Amma shatimuhu, Allah ya ce zagi da adam yake yi gare ni, fa qawluhu, cewa dan adam yake yi inna li waladan. Allah ya ce dan adam yana cewa ina da da. In ka ce Allah na da, zagin Allah kai. Amma takzibuhu, inda dan adam kuma yake ƙaryata ni shine faɗin sa da yake cewa laisa yu'iduni kama bada'ani, Allah ba zai iya dawo da ni ba bayan na mutu na da gargaje. Allah ya ce na ce zan dawo da shi fa. Za'ama alladhina kafaru.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا.
Bari mu samu aya. Qul bala.
قل بلى وربي لتبعثن ثم
La la.
ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'ama alladhina kafaru, arna sun raye cewa Allah yi ba'asu, cewa ba za mu tada su bayan mutuwarsu ba. Allah ya ce kul, ce ne musu ya Muhammad, bala, ba haka ba ne, Latuba sunna. Allah ya ce na rantse tabbas ba makawa sai na tada ku. Thumma latunabba'unna. Allah ya ce kuma sai na labarta muku bima amiltum, duk abin da kuka aikata. Duk abin da na san na yi, wallahi Allah sai ya ban labari. Wa dhalika ala Allah yasir. Wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Kai ka auna kadai, ka auna kadai a yanzu. A ce mu yi sallan asbahi, mu yi azahar, mu yi la'asar, mu yi magariba, mu yi isha'i, mu yi azumin watan Ramadana, ka yi karatun Qur'ani, duk ka haƙura da casu, ɗan casu ya je ya cashe, a tashi a ce ba lahira, ba ruwa ta sha da mu ba? Habba! A ayyamadu? Ruwa ta sha da mu ba? Kai in a wuce? Kai da ba lahira, wani ɗan iskan idan kana iskanci ba kallon ka zai tsaya yi ba? Ai a nan zai yi digiri ya course ai. Ya yi PhD har ya ƙara da master, ya masa ya ƙara da PhD. Wallahi wanda kake ganin shi tsoron Allah ne masa birki. Ba dan haka ba in zai yi wani abun wallahi shi shedan ma sai ya zama ɗan kallo a wajen shi. Amma idan ka tuna da cewa latuba'a sunna summa latunabba'unna bima amiltum, Allah ya ce wallahi sai ya tashe ni kuma a gaban dukkan halittu zai ban labarin me na aikata. Kai mai sauƙi ne a wajen Allah. Wannan sai ta ma birki sai ka haƙura. Wannan kaɗai shi yake mana birki. Ba da haka ba ai babu wani abin da kake gani mutum yake wanda baka iya ba. Shi karatu ne ake a makaranta, iskanci kowa akwai a kwakwalwarsa. Kawai na wani ne ya fi na wani saboda buɗe kwakwalwarsa. Amma idan aka ce yanzu a ce an ba da free ticket daga tafsirin nan za mu fita. To ka gani ba? Fela ma sai ya zama ɗan kallo fa. Kalmar cewa Allah na da ɗa tana da matuƙar haɗari. Idan ma ba ka faɗa, kawai ka dinga ji cewa ana faɗa, wallahi ya kamata dinga tayar maka hankali. Saboda ana cikin wani haɗari. Suratul Maryam ayat 90 zuwa 93.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Ƙara musu.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
In ka kula da wani siyakin Allah, duk inda Allah ya kawo maganan ɗa an jingina masa, sai Allah ya kawo sama da ƙasa. Kun kula? Tun da muka fara in min kawo Allah na da ɗa kaza, Allah zai kore sai ya kawo maganan sama da ƙasa. Saboda idan har girman sama da ƙasa a girman su da Allah ya yi su bai ba da mamaki an jingina musu su ne ayan Allah ba, to me yasa dan ya halicci Annabi Isa babu baba za a ci ya zama dan Allah? Bai dace bai. Shi yasa Allah ce da kadu samawatu saura kiris sama ya tafaddarna ta tsatsage minhu saboda shi. Saboda me? Allah zai gaya maka abin da idan ya faru sama take kusa da tsatsage, watan shaqqul ard, ƙasa ta kekkece a samu earthquake, wa takhirul jibal hadda, duwatsu su rikito su kakkarye su faɗo. Me ya faru? Allah ya ce an da'au lirrahmani walada. Idan suka ce Allah na da ɗa, to sama sai ta girgiza za ta rikito a kanmu. Allah sai ce ya haƙuri, dakata, akwai lokaci. Shi yasa kaga irin shekaran jiya wata rana ce wadda duk musulmi hankali idan 9 zuwa 11 ya kata hankalin shi tashi. Kun gane karatun?
Na'am, na'am. Allahu Akbar.
Shekaran jiya wata rana ce? To, 9 zuwa 11 ba ana zuwa service ba? Me ake cewa? Allah na da ɗa ba? Wallahi Allah ya ce daga an faɗa sama za ta girgiza, ta girgiza za ta rikito. Allah sai ce a dakata, dakata. Ƙasa za ta girgiza za ta tsage. Allah ya ce kima ki dakata, lokaci bai yi ba. Akwai lokacin da za ku tsage, ke ma akwai lokacin da za ki keci. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahman, bai dace ma fa ga Allah ba An yattakhidha walada, Allah ya riki da. Sai Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Babu wani abin da ke cikin sammai da kasai face ya zo bawa, ya zo a matsayin bawa ne ga Allah. Da haka in banda Allah, dukkan wani abu da ka sai to bawan Allah ne. Kawai in ka cire Allah, ko ma meye to bawa ne ga Allah. Kun fahimci karatun? Da haka ko ma me za ka yi tunani, ya yake, ya girman sa yake, ya ya zo, ya ya kasance, bawan Allah ne kawai. Akwai inda aka jingina wa Allah ɗa, ‘ya'ya, aka ce Allah yana da ‘ya'ya mata. Mala'iku aka ce ‘ya'yan Allah ne mata. Su Yahudu sun ce Uzairu ɗan Allah ne namiji. Nasara sun ce ɗan Allah, Annabi Isa ɗan Allah ne namiji. Mutanen garin Makka su ma suka ce to tunda Allah kun jingina mashi ‘ya'ya maza, Allah yana da ‘ya'ya mata. ‘Ya'ya matan Allah su ne mala'iku. An'am aya ta 100.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Ba ni waje lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Nan ma sama da ƙasa ta zo. Kaji?
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Kun ji? Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah madaukin sarki ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljin. An sanya wa Allah madaukin sarki kishiyoyi na aljinu, aka ce su ma alloli ne. Wa khalaqahum. Allah ya ce ta ya za a ce aljanu ma alloli ne? Kuma Allah ne ce ni na halicce su. Ta ya za in halicce su kuma a ce su ma Allah ne? Kun gane karatun? Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Allah ya ce haka suka dinga kirkiro min ƴaƴa maza, a ce Isa, Annabi Isa ɗana ne, Uzairu ɗana ne, wa banatin. Allah ya ce haka suka kirkiro min ƴaƴa mata ma, aka ce wai mala'iku ƴaƴana ne mata. Kai, Allah ya ce bighairi ilm. Rashin ilimi ne sa suke faɗin haka, ba su san waye Allah ba. Da sun san waye Allah, babu maganan a jingina wa ma Allah ɗa bata mata su ba. Subhanahu, nan ma Allah sai ƙara kawo kalmar da ke cikin Bakara. Allah sai ce tsarki ya tabbata gare shi, wa ta'ala, Allah ya girmama amma ya sifun, game da abin da suke sifanta shi da shi. Sai Allah ya ƙara kawo maganan sama da ƙasa, sai ce badi'us samawati wal ard. Allah shine wanda ya kage halittar sammai da ƙasai ba tare ya taba gani a wajen wani ba. Anna yakunu lahu waladun, ta yaya ma, ta ƙaƙama za a ce Allah na da ɗawai? Walam takul lahu sahiba, alhali kuma Allah bai da mata. Kun taba gani an samu ɗa babu mata? Allah ya ce ta ya za a jingina mun ɗa bayan da mata? Wa khalaqa kulla shay, Allah ne fi halicci dukan kuma, ya zai halicci abu kuma a ce zama matarsa? Ya dace a ce Allah ya halicci abu kuma ta zama matarsa? Ya dace? Ai bai dace ba. Ai bari in baka misali da kwalauka ta kama. Idan ba mutum ya zama akuya ba, ya zama taure ba, yanzu da Allah a tunani lafiyayye na mutumin da kwakwalwar shi bata jirkice ba, dan Allah mutum zai iya haifan ya ya aure ta? Kun gane karatun? Da Allah ƙwaƙwalwa lafiyayya ta dace a ce mutum yana da ya, wannan yarsa ce ya haife ta, ya girmar da ita, mata makaranta, ta zama full loaded, kuma shikenan ga digiri, ga masters, ga komai, duk wani abu da ake buƙata na rayuwa a matsayinta na ya mace ta cika, kuma sai ya ce bari aure ta. Yayi kama da lafiyan hankali? Yayi? Bai yi ba. To shikenan, idan har kai ka haifi ya, bai dace kana ga a hankali ka aure ta ba, to ya kake gani ga Allah kuma ya halicci abu kuma a ce wai ta zama matarsa? Ta anna ya kullahu sahiba, ta ya zai ce wa khalaqa kullu shay? Allah ya ce kuma banda ni, Allah ya ce kuma ina halicce shi. To in dai za a yi maganan mata, dole cikin halitta ta take, kuma ta yaya za ta zama cikin halitta ta kuma da zama matata? Ai bai dace da hankali ba. Wa bi kulli shay'in alim, Allah madaukin sarki masani akan dukkan komai. Yawan Shanqiti a cikin tafsirin sa Adwaul Bayan fi Idahil Qur'an, a juzi na fari shafi na 70, ya ce Allah madaukin sarki ya kira mana sunan wadda suka jingina masa ɗan da Allah bai gaya mana a Bakara ba. Ya gaya mana su mutanen a cikin suratul Baqara ta 30.
Tauba.
وقالت اليهود عزير ابن الله.
Jayyid.
وقالت النصارى المسيح ابن الله. ذلك قولهم بأفواههم. يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. قاتلهم الله أنا يؤفكون.
Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Nasara ma sun ce annabi Masihu, annabi Isa dan Allah ne. Sai Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim. Allah sai ce wannan wata magana ce da suke faɗa da bakunan su. Mutum da baki shi dama zaka hana shi magana ne? Allah ya ce da baki suke faɗa kawai, kuma su ma a zuci san ba haka ba ne fa. Yudahiuna qaulal ladina kafaru min qabl. Allah ya ce suna magana suna kamanceciya da maganan arnan da suka zo gabanin su. Allah sai ya hada su duka ya ce qatalahumullahu. Allah ya ce dukkan su na tsine musu albarka. Anna yufakuna, ta kaka ake karkatar da su daga tafarkin da ni nake daura su akai. Mutanen Makka sun ce Allah na da ‘ya'ya mata. Nahal aya ta 57.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Allah ya ce wa yaj'al banat, suna sanya wa Allah ‘ya'ya mata, sai Allah yana da ‘ya'ya mata, ai mala'iku ne ‘ya'yan Allah subhanahu. Allah sai ce tsarki ya tabbata gare ni. Walahum ma yashtahuna, ai maganan mata su ne suke da sha'awa da za su tana ko wani abu mace mace. Yanzu da Allah idan ba kai namiji ba, wa zai yi? In ba kai ɓangaren maza kake ba, waye zai sha'awar mace? Mace da sha'awar namiji, namiji sha'awar mace. Shi Allah madaukakin sarki da ya halicci namijin ya halicci mace, me zai yi da sha'awa na wani mace? Mala'iku a cikin su ma babu mace babu namiji, ballantana a ce mata ne. Allah ya ce ba mata ba ne. Jinsin mala'ika ba namiji ba ne ba mace ba ne. Su ba wai ba su da ma sex, ba su da wani sex in namiji, babu, ba namiji ba mace, ba sa ci ba sa sha ba sa bacci ba sa gajiya, ba duk abin da ka san kai kana buƙata su Allah ya ɗauke musu. Jikinsu kurman jiki ne, kurman jiki ne, ga su da girma, haka Allah ya yi su. Ba su da maganan wani ci wani sha wani babu, duka babu, duk ba su da bukatan wannan. Allah madaukin sarki sai ce kullun lahu qanitun. Allah ya ce dukkan abin da suke cikin sammai da ƙasai masu da'a ne ga Allah. A Sheikh Nasir Saidi a cikin Tafsirul Karim Rahman fi tafsir Kalamil Mannan ya Sheikh Saidi Allah madaukin sarki ya ce, na Sheikh Nasir Saidi ya ce da'a alqanut kala biyu ne, da'a ga Allah kala biyu ne. Akwai da'a da bawa zai wa Allah yana so, ita ce wannan idan kai Allah zai baka lada. Idan kawa Allah da'a a babun baka so, ba ta da lada wannan. Kamar ɗazu da muka yi magana akan wazilaluhum bil guduwi wal asal, inuwa suna wa Allah sujjada suna so da ba wannan, kaga su da inuwa suke babu lada ai. Amma kai yanzu kawai Allah da'a na sujjada kana da lada, kawai Allah da'a na karatun Qur'ani kana da lada. Idan kawai Allah da'a a kana so shine Allah zai baka lada. Da'a da Allah ya saka a dole kai baka lada. Misalin da'a na Allah da Allah zai baka lada, Bakara ta 238. Hafizu.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah madaukin sarki ya ce hafizu, ku kiyaye ala salawat, ku kiyaye dukkan salloli, was salatul wusta, ku kiyaye sallar tsakiya, sallar asar. Sallah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaban Allah idan za ku yi sallah kuna masu da'ar yin shiru da biyayya ga Allah. Ƙarshen suratul mujadala, magana akan Nana Maryam. Wa Maryam ibnata Imrana.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها.
Second to the last Suratul Tahrim ne?
أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran, da Nana Maryam yar Imrana, allati ahsanat farjaha, Allah ya ce wadda ta tsare al'aurarta, Fanafakhna fihi min ruhina. Allah ce sai muka busa wani abu na rai daga wajenmu cikin wannan al'aurar tata. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha. Allah ce ta gaskata kalmomin ubangijinta gaba ɗaya. Wa kanat min alqanitin. Allah ce kuma ta zan cikin masu Allah da'a, suna su Allah yake ba su lada. Ahzab aya 35. Innal muslimina.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات.
Ya isa nan. Allah ya ce innal muslimina, lalle musulmai maza da musulmai mata da muminai maza da muminai mata da masu wa Allah da'a maza da masu wa Allah da'a mata. Allah ya ce wannan tawagar gaba sai Allah ya ce wasadiqina wasadiqati, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, wasabirina wasabirati, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, wal khashiina wal khashi'at, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu sadaka cikin maza da masu sadaka cikin mata, wasa'imina wasa'imat, da masu azumi maza da masu azumi mata, wal hafizina furujahum, da masu tsare al'aurarsu maza, wal hafizati, da kuma masu tsare al'aurorinsu mata, wadhakirin Allah kathiran wadhakirat, da masu ambatan Allah da yawa cikin maza da masu ambatan Allah da yawa cikin mata. Allah sai ce wannan tawagar a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ce na musu tanadin wani gwaggwaban lada da kuma gafarar zunubansu mai yawa. Ƙarshe Allah madaukin sarki ya tabbatar mana bayi da ɗa kawai, ƙaulan wahidan. Suratul Ikhlas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ya ce kul, ce ne musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwallahu, shine Allah dai ahad ƙwaya ɗaya. Allahu samad, shine wanda kuke nufi da bukatunku. Daga kana da damuwa sai ka ce ya Allah ka taimaka min, ya Allah ka yaye min damuwa, ya Allah ka bani lafiya, ya Allah. Wannan Allah shine dai wanda kuke roƙo, shi kaɗai ne. Me yasa baka roƙon wani sai Allah? Lam yalid, Allah ya ce da ɗai bai taɓa haifa ba, walam yulad, kuma shi ma da ɗai ba haife shi ba. Wannan ya nuna mana idan fa ka ce Allah na da ɗa, implication ɗinsa ka ce Allah mahaifan shi akai ne. Kun gane implication ɗin? Imam Al-Qasim ya ce in ka kuskura, haka Al-Qurtubi ya faɗa cikin Al-Jami' al-Ahkam Al-Qur'an, ya ce in ka kuskura ka buɗi baki ka ce Allah yana da ɗa, by implication ka ce Allah mahaifansa akai ne. Da haka case ɗin ba ɗaya ba ne. In ka tsaya a faɗin na da ɗa, to akwai case ɗin da baka faɗa ba, yana nan, amma implication by implication ka ce Allah mahaifansa akai ne. Da haka ɗaya ka faɗa amma laifin ya zama biyu. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah sarki kuma da ɗai ba shi da wani kini da yake tsararsa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 699, yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2804. Abi Musa al-Ash'ari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahada asbara ala adhan sami'ahu min Allah, babu wani mutumin da yake haƙuri bisa cutar wadda ake masa irin Allah. Kai ma ka iya cewa to me yasa Allah bai kashe su domin huta ba? Eh mana, duk wani me yasa Allah duk bai kashe su kawai a daina faɗin masa wannan kalmar ba? Haƙurin Allah ne. Shi yasa manzo Allah ya ce babu wani da yake da haƙuri irin na Allah bisa cutar wadda ake masa yake haƙuri irin Allah. Yaj'aluna lahu waladan, manzo Allah ya ce suna sanya wa Allah cewa na da ɗa, a hakan kuma wa huwa yarzuquhum, Allah yake ba su arziki, wa yu'afihim, Allah yake ba su lafiya. Yanzu mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya, mai sallah ne kuma mara sallah? Ya ce Allah na ɗa kuma Allah ya ba shi arziki. Mai bin sa mai sallah ne kuma mara sallah? Na Afirka da ke Ghana, mai sallah ne kuma mara sallah? Allah ya ce haƙuri na ne yasa suna mun wannan sharrin, suna mun wannan zagin, suna mun wannan sukan. Allah ya ce amma hakan duka ina ba su arzikin, ina ba su lafiya. Idan suna tafiya sai kaga kaman wannan, kaman wani ƙarfe ne. Allah ya su jayin da lafiya, ba su da jinya, ga arziki, ga dukiya, ga komai Allah ya ba su, kuma suna ci Allah ya ce, manzo Allah ya ce haƙurin Allah ne yasa yake musu haka. Amma Akwai ran da inna akadahu alimun, akwai ran da Allah in ya kama bawa aka sa shi a akwati, shi mai cewa Allah na da ɗa baya sallah dama, in ya kuskura aka buga mai akwati, aka sa masa igiya, aka zira shi a rami, wallahi tallahi billahi lokacin zai gane Allah bai da ɗa. Idan aka sa shi a akwati, aka sa mar igiya, aka zira shi, wallahi tallahi zai gane Allah bai da ɗa. Kuma a lokacin lokaci ya ƙure, ballantana ya ce bari ya dawo ya gyara. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalam.